Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Tinubu ya shirya biyan bashin dala miliyan 500 na Eurobond a watan Yuli shekarar 2023. A gefe guda kuwa, 'yan fashin daji sun yi wa wasu garuruwa ƙofar rago a jihar Zamfara. Har ila yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa adadin mutanen da cutar mashaƙo ta kashe ya kai 80 a Najeriya. Idan muka je ƙetare kuwa, Nijar ta buɗe tashar samar da wuta da hasken rana mai ƙarfin megawatt 30. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, za ku cewa ɗan wasan Arsenal Xhaka ya koma Bayer Leverkusen kan kuɗi euro miliyan 25. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na cika alkawarin da ta ɗauka na biyan basussukan da ake bin Najeriya. Rahotanni daga ofishin kula da basussuka wato DMO na nuni da cewa Najeriya na shirin biyan dala miliyan 500 na Eurobond a wannan watan Yulin shekarar 2023, wanda ya yi daidai da sharuɗan lamunin. Ta hanyar cimma wannan gagarumin biyan basussuka, Najeriya na da burin bunƙasa ƙwarin gwiwar masu zuba jari da kuma ƙarfafa sunanta a matsayin amintacciyar ƙasa mai karɓa da biyan bashi a fagen ƙasa da ƙasa. Ƙudurin wanda aka samu shekaru 5 da suka gabata akan kuɗi kashi 6.375 a duk shekara. Yanzu za a biya shi domin ko dai Najeriya ta biya bashin ko kuma ta ƙara kuɗaɗen da ake buƙata. Masana dai na ganin da wuya Najeriya ta nemi ƙarin kuɗin euro saboda ƙalubalen da tattalin arzikin duniya ke fuskanta na rancen kuɗaɗen ƙasashen waje. To sai dai kuma nasarar da aka samu na biyan bashin dalar Amurka miliyan 500 na Eurobond ya sake tabbatar da aniyar Najeriya wajen tafiyar da harkokin kuɗi da kuma sanya ƙasar nan a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya. To a jihar Kano kuwa, gwamnatin jihar ta shigar da takarda a kotun tarayya da ke jihar akan shari'arta da hukumar EFCC da akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wani rahoton da ThisDay ta fitar ya ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta janye ƙarar gwamnati na hana EFCC yin bincike akan tsohon gwamnan jihar. Ana dai zargin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da karɓar cin hanci a sakamakon fitowar wasu faifan bidiyo tun a shekarar 2018. Jaridar ta ce kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin Kano Haruna Dederi ne ya shigar da wannan takarda a gaban kotun da ke zama a jihar. Haruna Dederi ya shaida wa kotu cewa ba su da niyyar hana yin bincike a kan batun ko kuma a hana hukuma yi wa wasu jami'an gwamnati tambayoyi. Jami'an da ke kula da alaƙa da zargin karɓar rashawa daloli sun haɗa da jami'an da ake da alaƙa da zargin karɓar rashawar daloli sun haɗa da tsohon shugaban SUBEB da daraktan kuɗi na hukumar da kuma akanta janar. Babbar jami'ar gurfanar da ƙara ta gwamnatin Kano Amina Yargaya ta miƙa wa kotu wannan buƙata kamar yadda dokar kotun tarayya ta 2019 ta tanada. A wancan lokaci dai an rawaito cewa ma'aikatar shari'a ta ɗauki hayar Sunusi Musa San da wasu lauyoyi domin a hana binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To a ɓangaren tsaro kuwa, sojojin Najeriya da ke rundunar tsaro ta Operation Haɗin Kai sun harbe wasu 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da ke ƙoƙarin tsallakowa Najeriya daga jamhuriyar Kamaru. 'Yan ta'addan waɗanda suka kai biyar dai, a cewar sojojin, sun kwashi kashinsu a hannu ne sakamakon wasu bayanan sirri da aka samu. Sabon daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaro, Manjo Janar ES Buba ne ya bayyana hakan a hedkwatar tsaro da ke Abuja a jiya Alhamis.
Ya ce sun yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna ne akan hanyar Bulayobe zuwa Deral Jamil a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno, inda ya ce dakarun sun samu nasarar cafke wasu 'yan ta'addan su 10 da ransu. Buba, wanda mataimakinsa Brigadier Janar Abdullahi Ibrahim ya wakilta, ya ce sun kuma kama makamai masu yawa daga hannun 'yan ta'addan. Daga cikin kayayyakin ya ce har da buhun fulawa da na omo, sannan kuma an kama masu haɗa baki da su. To mazauna wasu yankunan masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara sun koka kan yadda 'yan fashin daji suka killace su daga sauran sassan jihar, suka hana su shiga ko fita. An rawaito cewa babu wanda ke iya kasadar yin tafiya zuwa babban birnin jihar sai da rakiyar jami'an tsaro, wadda ita ma ba a kullum ake samun ta ba. Wasu hotunan bidiyo da mazauna yankunan suka naɗa domin sanar da duniya halin da suke ciki sun nuna jerin motocin dakon kaya da kuma na fasinja suna jiran zuwan sojoji domin yi musu rakiya. A cewar wani mazaunin yankin, an kwashe kusan kwanaki 4 zuwa 5 ba tare da an shiga ko an fita daga yankin ba. Ya ce matuƙar mutum ya fita to ba lallai ba ne ya komo, ko dai an hallaka shi ko kuma a ɗauke shi. Ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, ya tabbatar wa BBC cewa hakan na faruwa tare da yin kira ga hukumomin tarayya su ɗauki mataki. Ya ce matuƙar ba a gaggauta ɗaukan mataki da ya kamata ba, to za a iya rasa waɗannan garuruwa baki ɗaya. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce an samu ɓarkewar cutar mashaƙo wacce ake kira da diphtheria a babban birnin tarayya Abuja, bayan da wani yaro mai shekaru 4 ya rasu. Cutar mai sauƙin yaɗuwa tana shafar hanci da maƙogwaro ne ta hana numfashi shiga da kyau, wanda daga nan kuma takan kai ga illata zuciya da kuma sanya kumburi a jikin mutum, inda yawanci take kama yara masu shekaru tsakanin 2 zuwa 14. Rahotanni sun ce yaron da cutar ta kashe ba a yi masa rigakafi ba. A sanarwar da hukumar ta baya a ranar Alhamis ta ce dama an samu ɓullar cutar a sassan ƙasar da dama tun a shekarar da ta gabata. Zuwa yanzu an samu mutuwar mutum akalla 80 daga cikin mutum kusan 800 da aka tabbatar sun kamu da cutar a kusan jihohi takwas na ƙasar. Jihohin da aka samu ɓullar cutar zuwa ƙarshen watan Yuni na wannan shekara sun haɗa da jihar Lagos wadda tafi yawan jama'a, da Kano wacce take bi mata, da kuma babban birnin tarayyar Najeriya. Hukumomin lafiya a faɗin ƙasar nan sun buƙaci jama'a su sanya ido sosai tare da kai rahoton duk wanda aka ga alamun cutar a tattare da shi domin ɗaukan mataki da ya dace na gaggawa. To a labaran ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin ƙaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki da hasken rana a birnin Yamai a ci gaba da neman hanyoyin warware daɗaɗɗiyar matsalar wutar da ake fama da ita a ƙasar da ke sayan wani ɓangaren wutar lantarki daga kamfanonin Najeriya. Alluna 55,776 ne aka kafa a wani fili mai faɗin hekta 27 a dajin Gorau Banda da ke ƙwaryar birnin Yamai domin samar da wutar lantarki da hasken rana a tashar mai ƙarfin megawatt 30, kwatankwacin buƙatar mutane sama da 500,000. Shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya bayyana cewa wannan dama za ta taimaka a cike gibin da ke haifar da ƙarancin wuta a birnin Yamai sakamakon tangarɗar da ake fuskanta akai-akai a layin jigilar wuta da ke fitowa daga birnin Kebbi. Ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar AFD ne suka haɗa gwiwa da gwamnatin jamhuriyar Nijar don gina wannan tasha da ta laƙume miliyar ko kuma biliyan 20 na sifa. Babban wakilin ƙungiyar EU mai kula da hulɗa da ƙasashen waje a sha'anin siyasa da tsaro, Joseph Borrell, wanda ke ziyarar aiki a yanzu haka a Nijar, ya fayyace matsayin wutar lantarkin akan batun ci gaban tattalin arziki, musamman ma ta hanyar da zamani ya zo da su. Sannan ya jaddada aniyar EU kan magana ci gaba da baiwa a wannan ƙasa tallafi. To kuma daga wannan rahoto na ƙetare sai mu je ga labarin wasanni. A yau Juma'a ne za a gwada lafiyar ɗan bayan Ajax Jurrien Timber a Arsenal, inda ƙungiyar ke da ƙwarin gwiwar kammala cinikin ɗan Holland ɗin a kan fam miliyan 38.5. Wannan na zuwa ne bayan Arsenal ɗin ta tabbatar da cewa Granit Xhaka ya koma Bayer Leverkusen a matsayin dindindin a kan kuɗi euro miliyan 25.
Arsenal ce ta sanar da tafiyar Xhaka a wata sanarwa da ta fitar ranar Alhamis. Dan wasa Xhaka ya sanya wa ƙungiyar hannu a watan Mayun shekarar 2016, kuma ya buga wasanni 297 a dukkan gasa, inda ya zira ƙwallaye 23 sannan ya taimaka sau 29. Ya kuma lashe kofin FA sau biyu da na Community Shield sau biyu a zaman sa da ƙungiyar. Ita kuwa Manchester United tana dab da kammala cinikin mai tsaron ragar Inter Milan Andre Onana na Kamaru, bayan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya tsakaninsu. Kazalika United ɗin tana shirin sayan ɗan wasan gaba na Atalanta Rasmus Hojlund mai shekaru 20 ɗan Denmark a kan fam miliyan 50. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kama ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.